Salamu alaikum jama'a, barkanmu da wannan lokaci. So yau za ku ce wannan da bai taɓa irin magana irin haka ba ya fito ya magana, yau me ya kawo shi? So abun farin ciki ne. Akwai bidiyon wasu yara da suke tafiya makaranta, yayansu yana goye su, shi ba ma ya zama akan seat ɗin, amma haka yake kai su makaranta ya dawo da su. So da ganin tuƙin da suke yi, gaskiya ba sa jin daɗi, yanayin takura. So ana haka sai na ga bidiyon nima yana yawo. Kawai sai abin ya ban tausayi kuma ya tuna min da baya. Sai na ɗauki bidiyon nan na yi download ɗin, sai na kai shi Facebook ɗina na ɗora. Abin mamaki, bidiyon nan ya tafi viral. A cikin waɗanda suka kalla, mutane sun kai wajen 300,000 da wani abu, ga comment 500. To a cikin wanda suka yi comment ɗin nan, wani kansila daga Kaduna ya ga bidiyon, aka yi magana, aka sanja wa yaran nan sabon keke. Kai kan cika ku da surutu, ga yanda bayanin ya kasance.
Labarin yadda wani ƙaramin bidiyo ya tashi daga Sumaila ya isa Kaduna, sannan alheri ya dawo Sumaila, ya dawo da farin ciki a fuskar wani ƙaramin yaro. Ko kun tuna da wannan ƙaramin yaron wanda kwanakin baya bidiyon sai ya yaɗu sosai a kafafen sada zumunta? Yana ɗauke da ƙannensa mata guda biyu daga makaranta, ɗaya a gaba, ɗaya a baya. Shi kuma yana tsaye yana tuƙa keken da ba shi da ingantaccen siddin wajen zama. Miliyoyin mutane sun ga wannan bidiyon a kafar Facebook da kuma TikTok, amma Allah ya zaɓi mutum guda daga cikinsu wanda bai san wannan yaro ba, bai taɓa haɗuwa da shi ba, kuma ba ɗan garinsa ba ne, domin ya zamo sanadin sabon farin cikinsa. Wataƙila wasu sun ga bidiyon. Wannan ba labarin sabon keke ba ne, labarin tausayi ne, labarin alkhairi ne, labarin haɗin kai ne, kuma darasi ne da ya kamata kowannen mu ya koya. Wanda ya kalli abin da wannan yaro yake yi da zuciya zai ga ƙauna, tausayi da kulawar da yake yi wa ƙannensa mata. Mai wannan akawun ne ya wallafa bidiyon a shafinsa kuma ya yaɗu, inda mutane da dama suka sharhi a kai. Daga cikin waɗanda suka gan shi akwai wani bawan Allah wanda ya kasance kamsila ne daga jihar Kaduna mai suna Honorable Nathan Dukku Aliyu. Sai ya tambaya a comment section ya ce:
Domin ganin full ɗin bidiyon, ku duba YouTube ɗina, zan ajiye muku link ɗin a ƙasa.